Usman Ahmad Isa sunana, shugaban matasa ya wakilta ni musan kowane ne Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma. Yana da muhimmanci hakan. Ko ya san cewa haifaffen ɗan jihar Katsina ne, kuma ya ba da gudunmawa sosai dangane da fannin ilimi, tattalin arziki na jihar Katsina da kuma ciyar da al'ummar ta gaba. Idan ana maganar ilimi, to ga ilimi a zaune. Dokta ne wanda yake da profession har guda biyu: injiniya ne, kuma mutum ne wanda ya kware a fannin administration. So su ne irin mutanen da ake nema wurin shugabanci. Shi yasa saboda kyakkyawan tsari na shugabancin shi, marigayi Umar Musa Yar'adua ya kasance ya zama na hannun dama a gare shi. Ya ba shi opportunity na riƙe mukamai da yawa, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka riƙe mukamai da yawa a wannan lokacin. Daga 2003 zuwa 2007 ya yi commissioner na Works, Youth and Sport, Women Affairs, Ministry of Finance da sauransu, suna da yawa. Wannan jarabawa ce ta marigayi Umar Musa Yar'adua. Kwazon da ya nuna kuma hakan ya ba shi damar ɗaukaka shi zuwa PTDF, TETFund amin, wanda wuri ne wanda misali akwai kuɗaɗe da yawa a ciki, kuma an gina shi ne saboda horar da matasa na Najeriya don gane da abubuwan da suka shafi mai, ilimi da sauransu. Dr. Muttaka ya yi ƙoƙari sosai wurin kai mutane zuwa waje don samun horo mai kyau, kuma ya nuna takaicin shi tun a lokacin da yake akan wannan kujera din dangane da halin da matasa suke fadawa na bayan sun samu wannan horo mai kyau sun dawo cikin gida ko waje, ya kasance kuma sun zamo a ababen ɗumama benci. Dr. Muttaka a koda yaushe abin da yake a cikin ran shi shine mai yaya za a yi matasa su kasance sun zamo masu dogaro da kai, ba aikin gwamnati kaɗai ba. Saboda haka ne Dr. Mustapha, Dr. Muttaka Amin philanthropist ne na jihar Katsina, wanda misali daga cikin ayyukan da ya yi wanda suke a ƙarara na taimaka ma al'umma akwai library, Pleasant Club Library of Books. So bayan wannan akwai Umar Musa Yar'adua Foundation da take a ƙasan Pleasant ɗin, wanda misali akan koyar da mutane abubuwa da yawa. Mutane za su iya shiga su duba abubuwan da suke, saboda lokaci ba zai ba da dama ba. Dr. Muttaka Rabe mutum ne jajirtacce, kowa ya sani, kuma mutum ne wanda yake akan gaskiya. Sannan idan ana neman harkar tsari na shugabanci, to Dr. Muttaka ne gashi nan. Wannan shine kaɗan abin da zan barbasa mana dangane da Dr. Muttaka.